Zuwa.
Kawu Ɗan Sarki. Har kawo yanzu dai Kawu Ɗan Sarki bai saki sababbin album ba. Kamar yadda kuka sani dai, sauran fasahan mawaƙan idan dai har za su saki album suna sanarwa masoyansu. Haka zalika shi kuma idan kuka duba za ku ga cewa Kawu Ɗan Sarki har ka yanzu babu wani sanarwa da yi akan cewa zai saki album ko kuma ba zai saki ba a wannan shekara ta 2022. Na tabbata ya cewa da a ce zai saki album a wannan shekara, zai sanarwa masoyansa domin su ji kuma su shaida cewa zai saki album din a wannan shekara. Amma in dai har zai saki sababbin waƙoƙi, wani lokacin yakan sanarwa akan cewa zai saki waƙoƙi masu suna kaza, amma dai har kawo yanzu bai bayyana cewa zai saki album ba ko kuma ba zai saki ba. Kafin dai mu shiga cikin wannan shiri gadan-gadan, muna roƙon ku da alfarma da idan yau ne farkon ziyartar ku wannan tasha tamu mai albarka mai suna Hausa United, kar ku manta ku danna mana alamar nan ta subscribing da kuma alamar ƙararrawa, don hakan ne zai ba ku dama da mun ɗaura sabon aiki ake sanar da ku. Idan kuma ko riga kun yi, muna so ku danna mana ko kuma ku dangwala mana alamar nan ta liking, domin ita ma tana taimaka mana sosai da sosai. Kawu Ɗan Sarki bai yi sanarwa ba akan cewa zai saki album ko kuma ba zai saki ba. Wannan shine yake nuni da cewa wato a wannan shekara dai Kawu Ɗan Sarki ba zai saki album ba. Amma na tabbata ya cewa duk da shekaran bata zo ƙarshe ba, maybe zai iya sanarwa akan cewa zai saki album din, amma dai ba a wannan shekara ba. Duba da ganin cewa idan kuka duba za ku ga cewa shekaran wato ta kusan karewa kuma shekaran ta zo ending. Wannan shine zai tabbatar muku da cewa ba lallai Kawu Ɗan Sarki ya saki sabuwar album ba a wannan shekara, amma zai iya sakin sababbin waƙoƙi kala daban-daban, duk da dai akwai space kafin wato shekara mai zuwa ta zo, shekara ta 2023. Na tabbata ya cewa Kawu Ɗan Sarki mawaƙi ne wanda mutane suke son waƙoƙinsa, sannan mawaƙi ne wanda yake matuƙar ƙoƙari a cikin waƙoƙinsa, duba da ganin cewa Kawu Ɗan Sarki ya iya waƙa masu daɗi game da ma'ana. Haka zalika Kawu Ɗan Sarki mawaƙi ne wanda ya yi waƙoƙi kala daban-daban a nan arewacin Najeriya, sannan kuma mutane da dama suna yin waƙoƙinsa a nan arewacin Najeriya, sannan kuma suna jin waƙoƙinsa, duba da ganin cewa Kawu Ɗan Sarki daman ya iya waƙa mai ma'ana game da daɗi. Na tabbata ya cewa Kawu Ɗan Sarki mawaƙi ne wanda yake matuƙar ƙoƙari, ko kai a yanzu haka yana matuƙar burge ka sosai da sosai, domin Kawu Ɗan Sarki mawaƙi ne wanda ya iya waƙa, musamman ma waƙa da ta shafi soyayya. Domin idan kuka ji waƙoƙin Kawu Ɗan Sarki, za ku ji cewa da wani kalan salo yake wanda kaf cikin mawaƙa ba kowa ba ne yake kalan wannan salon nashi. Wannan shine zai tabbatar muku da cewa Kawu Ɗan Sarki shi ma ya shigo da wani salo nashi daban wanda ba kowane mawaƙi ba ne yake, kuma baya satan idea kowane mawaƙi, domin a kowane lokaci yakan yi ƙoƙari ne domin ya ga cewa ya yi amfani da ideansa. Nan shine zai tabbatar muku da cewa lalle lalle Kawu Ɗan Sarki waƙar ya sa a gaba, sannan kuma ba shi da wani buri face ya ga cewa ya nishaɗantar da masoyansa. Idan yau ne dai farkon ziyartar ka wannan tasha ta mai albarka mai suna Hausa United, muna ƙara maka tini da kar ka manta ka danna mana alamar nan ta subscribing da kuma alamar ƙararrawa, don hakan ne zai baka dama da mun ɗaura sabon aiki a cikin wannan tasha mai albarka mai suna Hausa United ake sanar da kai. Idan kuma ka riga kai, muna so ka danna mana alamar nan ta liking, domin ita ma tana taimaka mana sosai da sosai. Na tabbata ya cewa za ka yi mana sharing ɗin wannan bidiyo da ma dukkanin sauran wayan da muke ɗaura baki ɗaya zuwa groups ɗin da kake da su na WhatsApp ne ko kuma na Facebook. Mun gode sosai da sosai.